Halitta ce ko ita ce zatin Allah? Ba wani daga cikin magabata da yake maganin cewa kalamullah ita ce khali, ba halitta bace, ba ita bace kuma Allah, amma ita sifan Allah ce, magana Allah ko ba wanda ya faɗi hakan. Laysat bi ko laysa bi khaliqin wala bi makhluqin, ba shi bace magana, ba Allah bace, sannan kuma ba halitta bace. Dan duk abin da yake zatin an kuma siffa na Allah ba halitta ba ne shi. Haka magana Allah, siffan Allah ba halitta ba ne shi. Za a kira shi da wannan abin daga kuma za mu daga cikin zantuka malaman malikiya duka ake. An fahimci wannan ko? To shi ma'anan da ya zo yake magana a lokacin da Mutazila suka ɗauki wannan ra'ayi suke da ƙarfi, in ka ce ƙur'ani ba halitta za ka sha duka. Da abun ya juye mulki ya zo ahli sunna, kai ma in ka ce ƙur'anin nan halittan za ka sha duka, sai ce siyasa ne. Aga ba ƙida ba ne kenan. An bayyana wannan ko? Siyasa ne ya ce ba ƙida ba ne shi kenan, haka shi ya ɗauka. An bayyana wannan. Sannan kun ji ya ce in kana so ka san ra'ayin shi, to ka tambaya ka ce me ra'ayin Malik. Wai mai maganan zai ce Malik ya ce bai sani ba, to ni ma Ahmad ban sani ba. Mana shi Imam Malik aqida shi na anin tawakkufi ne akan Alqur'ani, la adri a makhluq aw ghayr makhluq, haka ya jingina Imam Malik. Ƙarya yawa Imam Malik, ba gaskiya ga Imam Malik, wannan ba daidai ba ne duka ake. Sai kuma kita duk biyun kuskure, da wa'ancan da suka ce Qur'ani halitta ne sun yi kuskure, waɗanda suka ce Qur'ani ba halitta ba ne kuma sun yi kuskure. Illa ka ce Alqur'ani kalamullah, amma makhluqun la adri, ghairu makhluqun la adri. An fahimci maganan ko? Abin da ya kawo kenan shi akai, kuma sai jingina Malik mana wani ba tashi. An fahimci wannan? Za mu ɗora akai insha Allah, za mu ɗora akai, za mu ɗora akan littafin nan gaba, za mu yi bayani a cikin shi. Kun da ji wannan magana ko? Kaga a nan shi Abu Mus'ab Az-Zuhri ɗalibi ne na Imam Malik, ya rasu hijirar manzo Allah tana shekara 242, kuma gashi abin da ya ce ya ji Malik na cewa Al-Qur'anu kalamullah laysa bi makhluqin. Kaga aqidan Imam Malik ba tawaqqufi ba ne akan Al-Qur'an, ba tawaqqufi ba, ko tawaqqufi yayi misali kenan kai, amma ga mutumin ne sai jingina Imam Malik tawqifi akan Al-Qur'ani. Kaga aqidar Imam Malik daban, shi daban. To kuma da za ku ce ku ci mushi ya kawo zantukan Imam Malik daga wajen ɗaliban shi, me suka faɗi akan Al-Qur'ani duka, ya kawo littafin duka ya karanta. An bayyana wannan ko? Ibn Abi Zaid al-Qayrawani wanda ya rasu hijiran manzon Allah tana da shekara 386, yana cewa qala Malik al-Qur'anu kalamullah, Qur'ani magana Allah, wa kalamuhu magana Allah la yabidu, baya gushewa, mana baya halaka, baya ƙarewa, ko a ce halaka a ce yau baya shi, wala yanfad kuma baya ƙarewa, walaysa bi makhluqin. Duk da gwajin suwaye wannan malam malikiya. To shin yanzu dan Allah wannan don amagoyin yana daga cikin malaman malikiya al-mutabiruna? Ba maliki ba, ma maliki ba ne shi, ballantana ma a ce wa za a itibar da maganar shi. Wa'annan jigajigan malaman suna ake itibar da maganar su akan Imam Malik. In kana buƙatan ka san waye Malika kuma wajen wa'annan malaman, ka ɗauki littafin nan Tartib Madarik, duk yana kawo littafi ne mai kima, ɗalibai a samu a sayan akwai shi, yana da daraja misali akan wajen malikiya.